الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، 2 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 11 ga watan March shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 41, Kitabu Tauba, littafin da ke bayani dangane da abin da ya shafi tuba. Muna ƙarƙashin babun fi hadisul ifki wa qabuli taubatil qazifi, babin da ke bayani dangane da labarin nan da munafukai suka yada na ƙazafi ga Nana Aisha mai ɗakin manzon Allah, da kuma bayani dangane da cewa idan mutum ya ƙazafi ya tuba, to Allah maɗaukin sarki yana karɓan tuban shi. To ya kamata mutane su tsaya su fahimci irin halin zamantakewansu da kyau. Idan zai yiwu a ce waɗanda suke da'awan musulunci za su yi tsallan baɗake su yi wa matan mai gidansu irin wannan, mai gidan kuma a ce irin manzan Allah, kuma ba bayan idan manzan Allah ba, a gaban idan shi yana ji yana gani aka yi wannan abin yana raye. Kana tsammanin a yau a wannan lokaci irin namu, in ma wahayin ne ya riga ya sallace, in ma son zuciyan ne ya fi ƙarfi a yau, in ma munafincin ne ya fi yaɗuwa a yau, in ma din menene, ba za ka auna wancan zamani na annabi da wannan zamani namu na yau ba. Kana tsammanin haka ba zai yiwu ba? In dai waɗanda su ne mamu na annabi, domin Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salol yana sallah masallacin Annabi. Inda za ka san yana sallah masallacin Annabi, ai da ya rasu manzon Allah ya mai sallah. Ba wanda zai maka wani tawili na ƙarya akan wannan. Kuma da shi da 'yan zugan shi su suka ƙera wannan ƙaryan suka yada. Inda za ka gano kuma wani haɗari na daban, ku kalli salihan bayi irin su Mistahin wanda ya yaƙin Badar, ya fada cikin wannan komar. Ku kalli Hamna, ƙanwan matar annabi ne. Ku kalli Hassan bin Thabit, shi waye? Mawaƙin manzon Allah ne, amma ya fada cikin wannan haɗarin. Wai a yau waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa ɓatanci irin wannan ga mutanen kirki, sai a ce wai idan wane yana kusa da wane ya faɗi magana a kan shi, ai ya kamata a yadda ya san shi ne. Kenan Mistahin da yake kusa da Aisha, aka waye gari ɗan mace da ɗan namiji suke da mahaifinta koko da ita Aishan, shi kenan abin da ya faɗi kanta gaskiya ne. Abin da Hamna ta faɗa saboda tana shiga cikin gida, shi ma wannan zai zama gaskiya. Ku kalli irin waɗannan abubuwan da yau mutane suka sa kansa ciki, wanda kuma zai kai su zai baro su.
Kuma kowa ya san me ke tsakanin Annabi da Abdullahi ɗan Ubayu. To waɗannan abubuwa musulmi ku hankali da su. Duk abin da ya faru a wancan zamani na farko, Allah maɗaukin sarki zai maimaito shi a cikin wannan zamani namu, domin daga nan ne za a tace a tantance wane ne yake kan imani na ƙwarai kuma wane ne yake kan ɗan jabin imani. An gane? Kuma ku sani, duk abin da ka ji Allah ya faɗa cikin Alkur'ani da duk abin da Annabi ya faɗi cikin hadisan shi, wallahi sai ya faru. Ku daina ɓata ma kanku lokaci. Misali, da Allah ya faɗa haddin sata cikin Alkur'ani, wallahi sai an yi satan nan. Kun gane? Ko a yi haddin ko ba a yi haddin ba, oho, sata dai sai an yi ta. Da Annabi ya faɗi cewa akwai waɗanda za a yi mafallasa a ranar ƙiyama, almuflisun, dole ne sai wasu sun sa kansa cikin irin wannan bala'i domin Allah maɗaukin sarki ya masu fallasa a ranar lahira. Annabi ya ce masahabai, a tadaruna manil muflis min ummati? Ko kun san waye fallasashe cikin al'umma na? Suka ce wanda bai da komi. Annabi ya ce, ai ba wannan ne fallasashe ba. Ai fallasashe cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga komi karɓaɓɓun fa, amma zai zo ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya ma wani ƙazafi. Kuma ba ruwan Allah madaukakin sarki a ce wai wani malam ne mai karatu, ko wani liman ne, ko wani Ustaz ne, ko wani mahaddaci ne. Ba ruwan Allah. Ranar kiyama kawai abin da kai shi za a yi maka kawai. Mai haƙƙi za a biya shi haƙƙin shi, kowane ne ko ya taɓa haƙƙin nan. Sai a waye gari wanda ya je da lada kamar zai shiga aljanna, sai ga wasu ne so kwashi ladan suka yi aljanna, shi kuma aka yi wani waje da shi. Shi sa kowa ya hankali, kowa ya taka tsantsan, kowa ya shiga cikin tetayin shi. Aya mafi tsoratarwa daga cikin jerin giyan ayoyin da muka karanta dangane da wannan ƙadiyya ita ce ayan innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha, waɗanda su a ransu suna son su ji ana cin mutuncin mutanen kirki. Kaga anan ma Allah madaukin sarki ba cewa yi masu yi ba, waɗanda ke son abin a ransu. Ka ji natsuwa, ka ji gamsuwa, ana cin mutunci ko ana gulma ko ana ɓatanci ga wani mutumin kirki, Allah ya ce sai yi maka azaba duniya da lahira. Ka kalli me ka fi so a duniya, in kai wasa sai ka rasa shi, kuma sai ya zama maka sanadiyyin kunci a rayuwanka. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa sau da dama mutane su suna zargin wani abu, alhali bala'in su ke jama kansu, kuma bala'in yana tare da su. Ana gane wannan da kyau ko? Shi yasa kai a hankali. Allah maɗaukin sarki ba zai fasa ba, sai dai kai ka fasa. Allah ya taimake mu. Yanzu ga wancan ayan da muka riga muka bayani dangane da ita, innal ladina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat. Kawai mutumin kirki ko mutuniyar kirki, ko kawai kun zauna ba abin da kuke sai wani sabon sharri ne yanzu ya samu, a samu a ta yadawa ana jin daɗi. Ka san mutumin da bai imani da lahira ba, ɗauka yake abin da aka yi a duniya shi za a yi a lahira. Ɗauka yake yi irin gulmace-gulmacen da suke a duniya in an je lahira ma shi za a yi. Yaudaran kan suke yi, tsammanin suke yi abin da suke ganin suna yi a yau a matsayin addini, wai shi ne Allah zai yi a lahira. Kai ka natsu, idan Annabi ya iya kiran 'yar shi Fatima ya ce ke ki bi Allah, domin ranar kiyama karki ce mahaifina ne, ba zan iya wadata miki komi ba. Wannan ya isa mai hankali ya natsu. Kun gano wannan? Wannan ya isa mai hankali ya natsu. In ba haka ba da akwai matsala ba ɗan ƙarami ba. In ko ba ka da hankali ko ita yin abin da kake so jiki magayi.
Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mun kwana inda malam yake mana bayani dangane da bayanin da malamai suka riƙa yi cewa wai wannan ayar ta shafi dukkanin mata ne da kowane namiji wanda yake mutumin kirki aka yi makazafi, ko kuwa ayan ta tsaya ga matan annabi ne kaɗai, ko ko ayan ga Aisha ne kaɗai. Domin ji wasu bayanai da suka gabata. A yau malam ya ce wa qala akharun, wasu malaman suka ce nazalat hazil aya fi azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita wannan ayan ta sauka ne dangane da matan annabi. Fa kana zalika kazalika hatta nazalat aya allati fi awwal sura. Aka ce haka wannan hukuncin yake, ana magana akan duk wanda ya sake yi wa matan annabi ƙazafi ga hukuncin shi, har zuwa sanda Allah ya saukar da ayoyin nan da suke farkon sura, da Allah ya ce wanda yake jifan mutanen kirki sannan bai zo da shaidu guda huɗu ba, fa aujabal hadda, to sai aka zo da bayanin haddi, wa qabila tauba, kuma ake karɓan tuba ga duk wanda yi wannan ɗanyen aikin. Jama'a kun gano wannan da kyau ko? Farko al'amari wancan ayan ita ce, kana yi wa mutumin kirki ko mutuniyar kirki ƙazafi, to ka shiga uku, wuta kawai ake jiran ka mutu a saka. An gane? To ana nan sai Allah madaukin sarki sai ya saukar da waɗannan ayoyi na farkon suratul Nuri. An gane? Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan. To wannan sai ta zama kamar sassauci ce, amma duk wanda ya da a farko to kawai ɗan wuta ne. Wannan ayar ta riga ta saka shi a wuta. To ba cewa za ka yi to alhamdulillah kaga mun yi ƙazafin nan, mun yi ƙaryen nan, mun yi gulman nan, mun yaɗa sharri da tsugudidi ko ina, yanzu bari mu shiga ɗaki mu ɗaga hannu mu ce mun tuba. Ba irin wannan tuba ake nufi ba. Wanda ka yi maƙazafin sai ka je ka nemi gafaran shi, ƙa'idan farko kenan. Ƙa'ida na biyu, sai ka bi duk inda wannan ƙazafin ya je sai ka je ka warware shi. Misali, idan ka je samar ka faɗa, sai ka je inda ka faɗa ka samu waɗanda suka ka faɗa ma ɗin, ka ce masu wannan maganin da na gaya muku ƙarya ne, na gano gaskiyanta yanzu, ko ko dama can ni ne na ƙirƙiri ƙaryan, dama ba taɓa yi ba, kuma ku tsakaninku da Allah ina da ina ne kuka je kuka faɗa. Wani ya ce to ka garan nan dai na je Fatakwal, kuma na gaya ma mutum uku, ɗaya ɗan Enugu ne, ɗaya daga Legas yake, ɗaya kuma mutumin Nijar ne, kuma yanzu ina tsammanin suna can. Sai ka ce aiki ya ƙaru, sai kai kuɗin mota, sai kai Enugu, ka je inda aka faɗi maganan ka nemi mutanen nan, in ba sa nan ka nemi adres ɗinsu, ka tafi Fatakwal, ka tafi Legas, ka tafi Nijar, duk inda maganan ta yawo sai ka je ka warware ta. Mun gano wannan? In ko ba haka ba kana cikin bala'i. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Zaman ka lafiya ko ka zauna kalau, ba wani wanda ya isa ya bata wani jama'a. Duk hayaniyan surutu ko za a yi surutu ne za ka gaya ma iyakan abokan gulmanka ne, ku za ku faɗa, ku za ku ji abunku. An gane? Shi yasa idan Allah madaukin sarki ya ɗauki wani ya kai shi wani waje, duk hayaniyan mai hayaniya ba zai iya dawo da shi baya ba. In ko kaga ya dawo da shi, dama shi ya kai shi. Kuna fahimta? Yanzu misali, su ɗan Ubayyi sun ƙirƙiri wannan ƙazafi ga Nana Aisha ne saboda su dawo da annabi ƙasa, su zubar mai da mutuncin shi. Dama su suka kai shi can? Ba su ba ne. Shi sa mai gulma da irin wannan ɓatancin da ya haƙura ya je ya yi abin da ke gaban shi, ya daka tarawan kan shi, ya ƙyala rawan mutane, ba za su iya ba. Shi kar wanda ya sa kanshi a cikin irin wannan bala'in.
In ka je za ka roƙi mutum gafara, sai ka ce maganan da na faɗi kanka ga mita ta nuna illan da maganan taimaka, sai ka gaya mashi ji tukuna ma zai iya gyara, zai iya yafe maka. Karka ce kawai ɗan gulmanka ne, sai ka faɗi illan da maganan taimashi ya ji zai iya yafe maka. In ya ji ba zai iya yafewa ba, to ka jira wuta za ka shiga a lahira. An fahimci wannan da kyau ku? Saboda Allah madaukin sarki na iya yafa haƙƙin shi fa, amma haƙƙin mutum Allah bai yafa wannan, sai an ɗiban mai haƙƙin shi a lahira. Shi ka san wannan. Mu ko ba fa muna roƙon wanda yake irin wannan ba ne ya bari. A kai ta yi, akwai bonus ne ai. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce wa aula hazil aqwal fi zalika indi bis sawab. Cikin zantuttukan da malamai suka yi kaf, maganan da tafi zama daidai, qawlu man qala nazalat hazil aya fi sha'ani Aisha. Cewa ita wannan ayar ta sauka ne dangane da sha'anin Aisha, wal hukumu biha am, amma hukuncin ya shafi kowa, fi kullu man kana bi sifatin lati wasafa Allahu biha fiha. Idan matan ba ƙauyen ƙauyen ƙayau ko ish ta cika wannan sifa na mumina gafila, kai mata ƙazafi ka shiga ciki, domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususus sabab. An gane wannan? Duk wanda aka yi makazafi, in dai shi mutumin kirki ne da ya cika siffofin wannan ayar, to hukunci yana na ya tabbata. Shi yasa an ambaci mace ce saboda ita ce wacce ƙazafi ya fi ma illa, saboda ita mace ita kaɗai al'umma ce. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan ya sa idan aka yi mata illa to yana naso ne ya bi al'umma. Amma namiji duk abin da aka faɗi kan shi, ko so da dama na sha gaya muku, sai ya zama ado a kan shi ma. Wani sai ga kai wani matsayaci ne, bari ya je mara mai baya. Ana fa yaɗa sharri ne a kan shi fa. Kun gano wannan? Ba ka ganin wani zai miƙe wani lokaci ana magana ce to su waye shagun garin nan? Sai ce ba su ba ne? Duk iskancin da yake a garin nan su ake yi? A ku ke yin shi kuma ku ci gaba. Kun gano wannan da kyau? Kuma alfahari yake, abin ya zama mashi mai ado da kwalliya. Ana ganewa? Amma mace ta miƙe ta ce a haba, duk iskancin garin nan mu muka yi shi, za ta gani. Ina fatan mun gane. Wani lokaci sai ga tsohon ɗan daba da ke ƙwace ke waye ke waye ya tuba ya zama ladan ko ya zama liman. In an tashi magana sai ce kai, ba don tuna baya ba kyau ba. Kaga hanyar nan muke tare ta, duk wanda ya zo kaza kaza kaza, ya ce kai liman kun yi tsiyada, sai ce haka dai bari kawai. Kuma shikenan an jima ce a daidaita sau a ce mun daidaita. Amma mace ta zo ta ce duk iskancin garin nan da ita aka yi, ka gani. Shi yasa Allah maɗauki sarki ya ce duk wanda ya tsokane ta to ya tsokana Allah. To wannan bai shafe ta ita kaɗai ba, haddawa hadda namiji. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa inna ma qulna zalika aula ta'wilatihi bis sawab li'anna Allah amma bi qawlihi. Mala ya ce abin da ya sa muka ce wannan fassara shi ya fi zama daidai domin ya shafi maganan Allah da ya ce innal ladhina yarmuna al muhsanati. Kage ce innal ladhina yarmuna al muhsanati, sai ce al ghafilati al mu'minati. Ya zo da wani irin siga. Kullu muhsana ghafila mumina ramaha ramin bil fahisha. Duk wata mumina, duk wata kamammiya, duk wata mutuniyar kirki da aka samu wani ya jefe ta da alfasha. Misali, yarinya ne lalatacciya amma kuma a bayyane mutuniyar kirki ce. In ka sake ka jefe ta da alfasha, ka shiga magana. Amma yarinya ne karuwa, alfashanta ya bayyana ƙarara, Kowa ya sani in ka jefe ta da alfasha ka ci bulus. Wani ce eh, in tana so ta kai ka karan ƙazafi, amma wannan hukuncin ba zai hau kanta ba sam, an jefa banza, saboda ba ta cika wancan siffan ba. Ku fahimta, ita wancan na farko a ƙarƙashin ƙasa akwai laifuffukan da take yi, amma bai bayyana ba, tana cikin wannan. Ka saki ka jefe ta da alfasha, ka shiga bala'i. Ita kuma wancan iskancin ya bayyana, ko da ba iskancin take yi ba. Ƙarara in an tashi lissafa 'yan mata marasa mutunci da ita ciki, ko ta hanyar maganganunta, ko ta hanyar aikinta, ko ta hanyar waɗanda take mu'amala da su, ko kuma ta hanyar shigan da take na tufafi. Ka gane, sai ka ce wance 'yar iska ce. To cin da wannan abin ya bayyana ƙarara, baka cikin wannan. Amma yarinya kullum cikin hijabi, mutuniyar kirki, tana mu'amala da mutanen kirki, kawai sai ka ce mata 'yar iska, ka shige cikin wannan ayar. Ko da kuwa ƙarƙashin ƙasa akwai bama-baman da ta ƙulle, ta ƙulle su, ta dasa su na tsiyataku. Shi za ka yi hankali, ba ruwan Allah Maɗaukakin Sarki da abin da ke tsakanin bawa da shi. Ba a ma Allah karambani ka je ka shige cikin abin da yake tsakanin shi da bawan shi. In ka shiga wannan, ka shigo ma kanka matsala. Allah maɗaukin Sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce min gairi an ya khussa bi zalika ba'adan duna ba'adin. Allah maɗaukin Sarki bai keɓe wasu ya bar wasu ba. Fa kullu ramin muhsana bi sifati allati dhakara Allah jalla sana'uhu fi hadhihi al-aya. Mala ya ce duk wani mai jifa da zargi da ɓatanci da ƙazafi da ya ma duk wata mutuniyar kirki da ta cika wannan siffofi na cikin wannan aya, to famal'unun fi duniya, kaga wannan tsinanne ne a duniya, wal akhirah, kuma a lahira ma zai taya cikin wa? Cikin ƴan uwan shi tsinannu. Shi tsinanne ne kowaye. An gano wannan da kyau ko? Ka sa akwai wanda zai ce a shirya ƙarya da a ɓata wani, a shirya ƙarya da a ɓata su wani. Ba komi, ku bar su. Ana nan ana tafa kan isa, za a kai wajen ai. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk wani hayaniya da wani zai ɗauko yake ko, ka auna shi da Najeriya. An gane? Yau waɗanda suka samu fagen suna iskanci a baya a Najeriya, yau ka tambaye wani hali suke ciki. Akwai halin arziki da ake ciki? Kuma billahi lazi tukuna. Ka ma san abin da yasa suke samun ɗan sassauci? Saboda suna da wasu mulki a wasu jihohi ne. Ina gaya maka, bari a kifa ta 19 ka gani, a ce a rasa waɗannan abubuwan, abin da zai biyo bayan Allah kaɗai ya san yawan shi. To haka duk wanda ya samu wata dama ya ɗauka wai dama ce sarmadi, ya wauta bai bi sannu ba, to wallahi za ta juye, kuma za ta yi juyin masa. Gara ma a riƙa lissafi fa, ran nan na cika za ta rubuta. Mun gano wannan da kyau ko? Domin shi lissafi baya ƙarya ai, ko yana ƙarya ne? Ai lissafi baya ƙarya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kai in ka san yadda aka ɓatar da kalmomin lissafi, kila wanda ya sa ido yana kalla abin da kake yi kuma yana sa ran zai ma tasau, mai yiwa shi lissafin shi ba ta ƙarya. Ko kun gano wannan? Kila ɗanka da yake tasowa ƙarƙashin ƙasa da kai ka haife shi, wannan ne za ka iya mai hikimomi da dabarbaru. Amma wanda ya riga ka harkar, kila ba abin da za ka iya mai na dabarbaru, ya sani, kuma yana nan yana lissafi, magana ya ƙare. Ya sa mawaƙi ya ce sharrin da kuka yi ma baba yana nan cikin takarda, mana an rubuta za ku biya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To sai mala ya ce walahu azabun azimun, bayan tsinuwa duniya da lahira, to akwai azaba babbana nan najirin shi.
Kaga mutum yana da abubuwa, Allah maɗaukin sarki yana ta susutar da abin ya kasa ganewa. Tsine maka Allah ya a duniya. Kuma kaga yanda al'amarin ya lalace nan ko, wallahi a lahira ma a lalace yake. Shi yasa in kana neman Allah ya rikita al'amarinka ko, ka taɓa mumini ka gani. Wallahi ka taɓa shi, ko da ta kalman baka, ka ɗan jaraba ko na kwana biyu ka yi. Da Allah ka ɗan jaraba, da Allah karka ce ba za ka jaraba ba, ka ɗan gwada ka ga yadda Allah maɗaukin sarki zai raga-raga da kai. Gara tsohuwar singileta a zuba mata ruwan batar da kai. To dama ya ka ƙari ga ta ta tsufa, kuma gashi an kwarara mata mai ruwan batir acid. Ka gaya mai da ta kai labari. To wallahi ka za ka zama. Allah ya ce karka yi, ya izukumullahu an ta'udu li mislihi gadan, sai ce abadan in kuntum mu'minin. Allah yana muku wa'azi, kar ku kuskura ku koma ma irin wannan ɗanyen aikin har abada in ku mumine ne. Amma da yake su waɗannan ba mumine ba ne, wannan ma shine sana'ansu, shine ma aikin da suke a matsayin bauta ma Allah. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai yake cewa illa an ya tuba min dhanbihi zalika qabla wafatihi. In kaga mutum bai shiga wannan bala'i, tsinuwa duniya da lahira da shiga azaba babba a lahira ba, sai dai in kafin mutuwan shi fa ya tuba. Fa inna Allah dalla bistisna'ihi bi qawli, saboda Allah madaukakin sarki yayi togaciya inda ya ce illal ladhina tabu min ba'd zalika, sai fa waɗanda suka tuba bayan da sun yi wancan taɓargazan, sun ci mutuncin mutane, sai suka tuba. Kawai nan ka ce tubtu tubtu la a ada, tubtu tubtu la a ada, shikenan ka tsira. Sai Allah ya ce wa aslahu, duk inda kai ɓannan sai ka je ka gyara ta. Yasa wani zai ce to malam, me zai hana ba za mu rama abubuwan da ake mana ba? Muka ce a'a, dan ba za mu iya kanikanci ba, gara mu samu brand new mu hau. Ba mu hawa kwanci, sai dai me? Sai dai sabuwa. Me nake nufi? Ba abin da ya haɗa ni da bayan lokaci in koma ina kanikanci, ina gyara, ina ƙoƙarin nuna cewa abin nan da ya tsautsayi ne, da Allah a yafe a koma a yafi da. Ba za mu yi wannan ba. Su kuma waɗanda suke ganin in ba a yi magana ba to su ba a biya su ba, aiki ya ganka. Ba wanda ya koya min irin wannan in ka cire Alkur'ani da sunna cikin malamai a malamanmu da suka karantar da mu. Malamin da ba mai karatu a wajen shi ba sai dai sauraren shi kadai shine Malam Lawal Abubakar, khalifan Malam Abubakar Gumi. In ka ɗauko mai maganan wasu ya ce ba ruwa na, je ka masallacin ka yi. Mun gano wannan da kyau ku? Ba ruwan shi. Kai in kana son ka yi, je ka masallacinka. Ba ya zauna lafiya ba, ka ji tsohon arziki. Shi za ga shi ya kwanta ya rasu lalahu wala alaihi. Ko irin hayaniyan da za ka ji an je maulidi ana zagin Abubakar Gumi, shi ba mai zage shi, saboda shi ba ruwan shi da kai. Shi Abubakar Gumi abin da yawa mutane na matsaloli shine su suna son a san su, suna neman suna. Shi kuma bai taba zuwa gidan kowa ba, yana nan a Sultan Bello. Shi ba ladan ba, ballantana kullum a ce ana jin muryan shi. Shi ba limamin juma'a ba, ballantana a ce kullum yana tara jama'a. Shi bai zuwa wa'azin ƙasa, ballantana a ce ya je gari gari ne aka san shi. Yana nan a Sultan Bello. Amma kuma so da so, ƙi da ƙi, sai an ce Gumi ya ce. Ita ɗaukaka ko wani abu ne a taskan Allah. Ina son ku gane wannan, a taskan Allah take, ba mukami ba ne da za a sa maka igiya kaza, igiya kaza, igiya, ba shi ba ne. Baiwa ne na Allah. In Allah maɗaukin sarki ya ga dama sai ya ɗaukaka ba ƙauye a ƙauyen ƙayau. Wallahi al'azim, kullum ina gaya masu neman suna da ɗaukaka, in ka buga hanyar malanta taƙi, wai me zai hana ba za ka ɗinga 'yar ganga ba? Eh, Sai ka ɗinka 'yar ganganka. Yanzu duk wanda yake ƙasan Hausa ya san Shata, ya san Ɗan Ƙwairo, ya san Ɗan Anaci, ya san Na Rambaɗa, ya san Mai Daji Sabon Birni, ya san wane, ya san wane, ya san su Ɗan Anaci. A zamanin yanzu kuma kowa ya san Ɗan Kahuta Rarara, mai Hausa har mara Hausa. Wannan an yi wannan ko ba a yi ba? To in kaga karatu ya gagara, to sai ka ɗinka 'yar ganganka. Kila ba maki alherin yana ina, wallahi malam yana nan ne. An gano wannan da kyau ko? Ko kuma in ka buga kiɗan ba abin nan ba, sai ka shiga wasan ƙwallo. Mai yiwuwa Allah ya ɗaga ka a nan wajen. Ina timatiman nan na Turai? Yanzu ba a san su ba. Yanzu kwanakin baya a Kano ba an ce akwai yaron da aka ci tim ɗin ya rataye kan shi ba? Eh, shahidi bala amma ta bal. An yi wasa an ci tim ɗin ran shi ya ɓaci, ya ɓaci, ɓaci. Ya shiga ɗaki ya nemo igiya kawai ya rataye kan shi a fanka. Ya mutu ya tafi wuta kawai abin shi hankalin shi kwanci. Ba haka annabi ya faɗi ba? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai yake cewa aslahu, sai ka bi duk inda ɓannin yake ka je ka gyara ta. Ala anna zalika hukumar rami kulla muhsana. Wannan shine hukuncin duk wanda ya jefi duk wani mutumin kirki bi ayyi sifatin kanat muhsana almu'mina almarmiya, ta kowane irin siffa na wancan mutuniyar kirki da ake jifa take. Wa ala anna qawluhu lu'inu fi dunya wal akhirah, faɗin Allah da ya ce Allah ya tsine masu wannan aiki duniya da lahira, walahum azabun azimun, kuma suna da azaba mai girma. Ka sa abin mamaki, su fa masu wannan 'yan zage-zagen da 'yan soke-soken da 'yan ɓatanci da cin mutunci, akwai kuɗi tunjum a hannunsu, amma sun kasa kwanciyar hankali. Wallahi malam, sun kasa kwanciyar hankali. Me yasa? Tsinuwar Allah ne ke bin su, bima kasabat aidihim. An gano wannan? Sannan me yasa kuke tsoron wanda bai da kuɗi a hannun shi? Shine fa irin tsoron da su mai malfa suke ma wancan mai ƙuben, bai da kotaro, amma kuma tsoron shi ake ji. Saboda me? Ya taki gaskiya, su kuma sun taki ƙarya. Kaka taba raba ɗaya biyu, wannan shine gaskiya. Duk abin da ya faru da su na ɓatanci, ya tsayyaro bi Musa wa mamma'a, sai a ce kawai kalama annabin Musa da wanda ke tare da shi, a ce su suka yi kaza, su suka yi kaza. Su kuma waɗanda Allah maɗaukin sarki ya nufi za su ƙarasa rayuwar cikin talauci, su kuma sai su shiga cikin matsalar, a yi dumu-dumu cikinta. Kun gano wannan da kyau ku? Ka sa akwai mai arzikin talaka, ga arziki tunjum amma ba kwanciyar hankali, don yana tunanin watan wata rana magana na tafi. Kamar wanda ake bin shi bashi ne ko ya ci kuɗin adashi bai zubi ba, yana jin sallama zai fara tunanin an zo an sani. Haka ne? Kuma gaskiya ne. Lahum zalika in halaku wa lam yatubu. Kaga wannan azaba da tsinuwa ta tabbata kansu ne muddin sun mutu ba su tuba ba. Akwai wanda zai yi jinkirin tuba, azaban ta ci shi a duniya, amma in ya tuba sai a ɗage azaban ina? Azaban ta lahira. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa duk mai hankali da tsoron Allah ya mai ya shiga tetayin shi. In ba haka ba magana na tafi. A zauna a dandali kawai ana ba da labarin mutane, saboda kai sha-sha-sha ne kawai shi kenan sai ka kama sai ka bi. Kun gano wannan da kyau ko? In har mutum yana ɗaukan irin wannan ɗabi'a yana bi ko, sai ya sha mamaki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Aya ta 24 cikin jeren giyan ayoyin sotun Nuri. Allah ya ce yaushe za a masu wancan tsinuwar?
Yaushe za a saka cikin wancan azaba? Ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, a ranan da harsunansu za su faɗa da kansu abin da suka yi. Mun gane? Akwai wani abu da muka gaya muku ran nan a Kano, sunan shi Lilan Bala. Wani ɗan sanda ne wai Bala, yana da wani abu lilo, idan aka ɗaura ɓarawo a kan shi, satan da ya tun yana ƙarami sai ya faɗa. Yasa an kama ɓarawo aka ce a kai shi Lilan Bala, sai ce don Allah ku tsaya, ga inda kayanku yake, magana Lilan Bala bai taso ba. Kun gano wannan? To ranar kiyama waɗannan masu ƙazafin Allah zai sa su akan Lilan Bala, amma irin ta lahira. Bakinka sai ya faɗi me yayi, wallahi sai ya faɗa. Sai ya gama duka, ana sauke mutum a Lilan Bala sai ce shi bai yi ba. Wa aidihim, hannu ce ƙarya kake, ni ne na taɓo, ni ne ɗauko. Kun gano wannan da kyau ko? Ni aka kawo man na zuba a loka ban bayar ba. Wa arjuluhum, ƙafa ya faɗa, bima kanu ya amalo, na duk abin da suka aikata duk sai sun faɗa. Wa zalikal azab yawmal qiyama, wannan azaba da terere za a yi masa ranar kiyama ne. Fa kullu jariha tashhadu alaihim bima amilatuhu, kowace gaba sai ta ba da shaidan mai ta yi. Yantiquha alladhi antaqa kulla shay'in, wanda ya sa komai na magana shi zai sa hannun ya magana. Ta daidai ina hannu zai ɓare ya magana, oho, ka bari sai ka je za ka gani. Ƙafa za ta yi magana, ka bari sai ka je. Kunni zai magana, ido zai magana, hanci zai magana, komi ka bari sai ka je za ka gani. Fala yumkinuhul inkar, a wannan lokaci ba ta yadda bawa zai yi inkari. Wala qada adala fil ibad man ja'ala shuhudahum min anfusihim. Wala qada adala, haƙiƙa yayi adalci akan bayin shi duk wanda ya sa shaidan ka ya zama daga cikin ka ne. Wa zalika hina yajhad ahaduhum maktasaba fi dunya min adh-dhunub. Wannan kuma za a yi wa mutum ne sakamakon abin da yake musu da jayayya bai yi ba na zunubi a gidan duniya. In ya je lahira to sai a ce gaban shi su faɗa. Inda takririn lahu iyahu bima yahtimu lahu min afwahihim, lokacin da Allah zai rufe bakinsu sai a ce gaban su ba da ansa. Wa tashhadu alaihim aydihim wa arjuluhum, hannaye da kafafuwa su ba da shaida bima kanu ya'malun, na abubuwan da suka aikata. Fa in qala qa'il wa kayfa tashhadu alaihim alsinatuhum hina yaktumu ala afwahihim. An rufe baki kuma ka ce baki zai magana, ya wajahin wannan bayanin yake? Ƙila sai a ce mai uniya bi zalika annal alsina ba'dhum tashhadu ala ba'd. Mun gane, harshe sashi zai shaida akan sashi ne. La annal alsinatuhum tantiqu, ba wai baki ne harshe zai kama magana ba. Wa qad khatama ala afwahihim, ai za a rufe bakin ne. Wasu suka ce kafin rufe bakin ne bala'i zai sa ya faɗi duk abin da ya yi. Ba ganin idan 'yan banga sun ratsa mutum suna jibga, duk abin da ya sai ya faɗa duka. Ana zuwa kotu aka ce ka ce ka, sai ce ƙarya ne, shi bai ce ba. Ana yi ko ba a yi? Shi gani sai a ce a zo da shaidu. Ai shaidun ne gabanka, lokacin sai a rufe bakin. Shi ne sai a ba da shaida ɗaya bayan ɗaya, ce ga abin da ya faɗa ko ga abin da ya yi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce an Abi Sa'idin an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza kana yawmul qiyama urrifa al-kafiru bi amalihi. Idan Allah madaukin sarki ya tashi kiyama, za a gane kafiri ne ta hanyar ayyukan shi. Za a gan shi da lodi iri-iri na kafirci, ga fuska baka tsub kamar niƙabi. Fajahada wa khasama, kafiri zai zo ya ta musu, ai ta rigima da shi, yana husuma, shine mai laifi fa.
Amma yana darin kare ƙarya, yana ƙoƙarin canza ta ta zama gaskiya. Tun a duniya ba haka yake yi ba. Kuma kalla wasu fa masu addinin aikin da suke kenan, su sun san abin da suke faɗi wallahi ƙarya ne, amma za su yi ta musu da ƙarya domin su tabbatar da ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya ta zama mai ƙarya. Ko a lahira haka za su tashi. Allah ya kyauta. Fa yuqalu lahu ha'ula'i jiranuk, sai a ce ga maƙotanka. Zai waiga ya ga Alhaji wani ko malam wani ina, sai a ce hannayenka da kafanka da fatan jikinka da sauransu. Yashhaduna alaik, su za su yi maka shaida. Fa yaqulu kadhabu. A wannan ruwa ya ce makota ne na mutane na asali, sai ce ƙarya suke yi. Fa yaqulu, sai a ce ahaluka wa ashiratuk, iyalan gidanka da danginka. Fa yaqulu, sai ce kadhabu, ƙarya suke yi. Fa yaqulu, sai a ce atahlifun wa yahlifun. Mun gano wannan da kyau ko? Za ka rantse ƙarya suke, sai kuma ya rantse. Jama'a, duk wanda bai karatu ba zai shiga matsala. Ba duk wanda ya zo ya ƙarya ya rantsuwa ya harjaji ne za a yi da gaskiya yake faɗi ba. Ga sha gaban Allah ma an yi. Shi wanda bai da kunya irin wannan ko sai an tara mutane ya ji kunya gaban jama'a, an jima kuma ba zai dandara ba, zai ƙara wani ƙaryar. Mu muna roƙon Allah masu irin wannan ƙarya, Allah ka bar su su mutu a haka don a sha kallo a lahira. Kun gano wannan? Mu addu'an da muke kenan kullum, mu ba mu masu roƙon Allah su bari. Roƙon Allah muke, ya Allah mai sammai mai kaste da ka saukar da Qur'ani izo 60 tsakanin Makka da Madina, Allah ka cika masu wannan abin da suke yi har su haɗu da kai akan irin wannan ƙaryar, tunda sun mai da ita addini ce. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma ku ta masu wannan addu'a, Allah madaukin sarki ya sa su mutu suna yi. Ku ce amin. Yawwa, ai maganan gaskiya ke. Za mu yi ta wannan addu'ar. In dai abin da suke gaskiya ne, Allah ka sa su mutu akan wannan gaskiyar. In abin da suke faɗi ƙarya ne da hasashe, Allah ka sa su mutu a haka. Summa yusmituhumullah, daga nan sai Allah madaukin sarki ya sa su shiru. Wata shahada alsinatuhum, sai harsunan su ba da shaida. Summa yudkhiluhumun nara, daga nan sai Allah madaukin sarki sai ya shigar da su wuta. To me amfanin baɗi ba rai? Duk ka gama bilayin, Allah madaukin sarki ya ƙuga ka a wuta. Duk ka gama ƙaryan, ashe kana ƙaryan ne don ka samu girma, kuma girman har yanzu ya ƙi samuwa. Kana me ƙaryan ne don ka samu kuɗi, kuɗin kuma ba sa cuwa cikin aminci. To me amfaninta? Me amfaninta? Kaga mutane ƙarara suna canza fatawan Alkur'ani da sunna kawai don su samu kuɗi, kuma abin da kai ci kuɗin da rahima ma'adudat. Ina dama a ce irin waɗannan kuɗin ne da ake samu na makamai. Ko kun gano wannan da kyau ko? Ina ma da irin wannan na ce biliyan 3 ko biliyan 10 ko biliyan kaza. Amma duk cuwa-cuwan da fa yake fa ɗan miliyoyi ne da ba su wuce 20 ba, za a dasa wawa a tsakankanin kowa ya ja nashi. A haka fa yake waɗannan abubuwan, kuma kowa ya sani. Daɗin al'amari yanzu duk inda ka je ba ka neman ƙarin bayani ga kowa, zai ce yana da labarin abin da ke faruwa ƙarara, ba wanda ke neman sai an mai bayani. Ce duk mun sani, ku da ku shiru kawai. Allah kenan. Qala ta'ala, Allah ya ce yawma idhin yuwaffihimullahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Aya ta 25 cikin sotun Nuri. Qawluhu yawma idhin yuwaffihimullahu dinahum alhaq, a ranar da Allah madaukin sarki zai masa sakamako na gaskiya. Addin aljaza, ai jaza'uhum ala a'malihim, Allah zai masa sakamakon ayyukansu, jaza'ul haq, sakamako na gaskiya, Alladhi bil adali wal qisti, wanda sakamako ne na adalci. Yajiduna jaza'uhum muwaffiran, za a samu sakamakon cike cif. Lam yafqidu minha shay'an, ba za a rage musu komi ba. Mun gane wani ma'auni Allah zai girke, zai auna ayyukan da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya taimake mu. Wa yaquluna ya wailatana, za su ce kai can su, mali hadhal kitab, wannan wani irin littafi ne da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ƙarami da babba sai ya kawo. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ya ce wa ne mutum, wai fa abin da suka yi ne gashi an halatto masu da shi duka. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai cutan kowa. Wa ya'lamuna fi dhalika al-mawqif al-azim, a wannan tsayuwa na lahira za su san annallaha huwal haqqul mubin, ai Allah shine gaskiya kuma shine al-mubin, mai bayyana komi. Fa ya'lamuna al-inhisar al-haqqi al-mubin fi qawlihi ta'ala, za su san cewa gaskiya na gaske na sosai ta taƙaita ne dangane da abin da ya shafi Allah madaukin sarki wa ma manna Allahu, da wanda Allah ya mabaiwa. Fa awsafuhu al-azima haqqun, kun ga sifofin Allah, to su ne sifofin girma na gaskiya. Wa af'aluhu hiya al-haq, ayyukan Allah su ne gaskiya. Wa ibadatuhu hiya al-haq, bautan Allah ita ce gaskiya. Wa liqa'uhu haq, haɗuwa da Allah gaskiya ne. Wa liqa'uhu haq wa wa'aduhu wa wa'iduhu haq, alƙawarin Allah da duk wani abin da Allah maɗaukin sarki ya tattala na zai mawana hukuba in ya fanɗare gaskiya ne. Wa hukumuhu addini wal jaza'i haqqun, duk hukuncin da Allah zai na addini da sakamako gaskiya ne. Wa rusuluhu haq, manzannin Allah gaskiya ne. Fala thamma haqqun illa fillahi wa ma manna Allah, ba wani gaskiya a ranar da za ta yi aiki in ba na Allah da wanda Allah ya mabaiwa ya tsaya kan gaskiya ba. Shi za kar ka yadda ka zo kana fafutukan kare kanka ko kare ƙarya, kana son ka tabbatar da ƙarya, kana son ka nuna mutane wai su yadda gaskiya ne. Duk mutumin ma da zai yadda ƙarya gaskiya ne, je ta yadda mana. Kun gano wannan? To mala ya kamata a je a yi mutane bayani, an kiyaye masu. Kun gano wannan? An kiyaye masu bayanin. Liya halaka man halaka an bayyana. Qur'ani bai ce kai binciken gaji magana ba. To ai mu mun yadda da wani ne. Oke, baka yadda da Allah ba ko? Mu muna jin maganan wani ne. Oh, baka jin maganan Allah ko? Koko? Sai ba san me suke yi ba. Allah ba abun wasan wani tukari ba ne. In ya ce ma kaza ko, ka je ka bi wannan abin keke da keke kai bincike. Kowane ne ya saba ma abin da yake daidai, ka koma gaya mashi ka ce na yi bincike na gano ƙarya kake yi, sai ka zauna lafiya. In ba haka ba, wannan ranar tana tafi. Kiza na gaya ma wani, na yi imani da kiyama gaskiya ne, kuma haƙƙina ni sai an bani duka. Kun gano wannan? Kai ma ka tsaya haƙƙinka sai an me? Sai an baka duka. Kar ka jira wani abu, a biya ka kawai. Allah maraukin sarki ya sa mu dace. Ya ƙolu wa ya'lamuna yawma izin anna Allah huwal haq. A ranar nan ne za su san Allah shine gaskiya. Alladhi yubayyana lahum haqa'iqa ma kana ya'iduhum fid dunya min al'azab. Da ranar ne za a tabbatar masa alƙawarin da ake masa akwai ba azaba. Suka yi fimfiris, suka shafa mu idan su toka. Wani zai ce yanzu dan Allah kaman wane za a ce yana satan kuɗi, yana cuwa-cuwa, yana kaza, yana kaza, ya za a ce kaman wane yana kai wawa ne ai. Babu a Riyadus Salihin, hadis na cikin Muslim.
Wani annabi ya je jihadi, wani ya sace zinare, kuma wanda ya sace zinaren nan ba sahabin wancan annabin ba ne? Ba a yi ƙura'a an gano ba? Sai yanzu ne ba za a samu cikin sahabban wane da wane wanda zai ga wasu daloli ya zauna kansu ba? Ko kun gano wannan da kyau ko? Ba tilkal ayyamu ba ne? Ko da daina aiki ne? A zamanin annabi sanda aka je Khaibara, Mid'am me ya faru da shi? Ba bargo ya ɗauke ba? Mid'am ɗin nan bawan waye? Bawan annabi ne fa. Aka je yaƙi da shi, ga wani bargo ya burge shi, ya sura bargon, ya ɓoye, ya tawili. In ga taba zai ce ai haƙƙinmu ne don mu muka wahala. Kun gano wannan da kyau ko? Ana nan sai kafirai daga cikin gano Haibara suka cillo kibiya ta zo ta cike shi ya mutu. Sabai suka ce hani Allahu, ya ji daɗin shi. Shi kuwa annabi ya ce kalla, ya ce yanzu haka yana balbala a wuta. Annabi ya tafiyan shi kawai. Ana zuwa ana binciken kayan shi, sai ga wannan bargon da ya ɓoye bai ma ci moriyan shi ba. Kenan da Allah madaukin sarki ce za a yi satan dukiyan ganima na gululi, za a yi gululi, kuna tsammanin kafirai ne za su komo su gululi? Kafiran da ƙwace dukiyan a hannunsu su ne kuma za su komo an tara su kwashe? Suwa za su yi? Musulmi ne za a wahala a ƙarasa rayuwa kaf ana tarawa a yi Allah ya isa su kwashe daga baya. Musulmi ne za su yi. Amma Ƙur'ani ya ce ya ati bi ma galla yawmal qiyama. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wa yazulu hina idin ashakku fihi an ahalin nifaq. A ranar munafukai da ake tarawa ake maƙarya, ranar shakkan da ke ransu zai gushe. Alladhi kanu fi ma kana ya'iduhum fid dunya yamtarun. Abin da ake gaya masu zai faru a lahira, suna musu, suna shakka da tambaba, ranar al'amarin zai bayyana masa ƙarara, su ji kuma su gani. An gano wannan? Ku jira sai an je lahira. Kai wallahi kafin a je lahira ma wata sai ta tashi. Ina gaya muku kafin a je, don waye taɓa tunanin abin da ke faruwa a Najeriya yanzu zai faru? Akwai wanda ya taɓa tunani? Kuma duk hayaniyar shekara nawa ne? Shekara 16 ne fa. Wai gashi waya ta tashi. Mun gane wannan? Shi yasa wanda suke gaugawa na ce ku daina gaugawa. Hayaniyan da ta fara duk ba ta shekara ɗaya ba ne. Ai shekara na farkon ai ba a hayaniyan ba, a na shekara na biyun ne, ai a nan ne hayaniyan take. In ma ka zo ka ce shekara 2 ne fa, saura 14. Mun gane wannan? Kuma billahi lazi ma ba zai kai ba. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Aya ta 26 cikin suratul Nuri. Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina, ‘yan banza sai ɗan banza. Wattayyibatu littayyibina, nagari sai ta gari. Ula'ika mubarra'una mimma yaquluna, waɗannan Allah yana barrantar da su. Shi yasa duk ƙarya da za a faɗi a kanka, in kai mutumin kirki ne ko miƙe kafanka, wallahi Allah sai ya barrantar da kai. Ana tafa kan isa, wallahi sai gaskiyan ta bayyana komin daren daɗewa. Amma in dama kai ma ya tabbata abin da kake ba gaskiya ba ne ko magana ƙari, sai ka koma gefe kai marmaza ka gyara. Amma ula'ika mubarra'una mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim.
Duk wanda aka ci mutunci yana da gafara da arziki babba. Sakamakon saukan wannan aya ne za mu zo za mu ji Ibn Abbas ya ce tabbas ko Aisha ba mata alkawarin aljanna ba, wannan ayan ta ce Aisha 'yar aljanna ce. Lahum maghfiratun. Menene arrizqul karim? Aljannatu. Domin yanzu mutumin da ke cewa Aisha fasika ce yana sai ya ce annabi menene? Ku bari su faɗa. Mu ba mu iya faɗi wannan maganan ba. Ban faɗa ba kuma ba zan faɗa ba. Da ban faɗi a gaba ma ba zan faɗi ba. Ka bar su faɗa. Alkhabithatu, Allah ya ce ƙazantattun mata, lil khabithina, na ƙazantattun maza ne. Wal khabithuna, ƙazantattun maza, lil khabithati, na ƙazantattun mata ne. Wayan baka fahimta ba, dalla dalla kenan. Wa tayyibatu, tsarkakan mata, litayyibina, na tsarkakan maza ne. Wa tayyibuna, tsarkakan maza, litayyibati, na tsarkakan mata ne. Shi za ka duba ga suwa ke kewaye da kai. An tashi magana sai a ce ɗan iskawa ne, mara mutunci ne, tsinannewa ne, suke tare da kai suke maka rumfa. To haka kake. Anil mar'i la tas'al wa absar qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. In kana son ka gane mutum wa yake, ka kalli suwa ke mai giwa. Yanda yake haka suke, yanda suke haka yake. Ula'ika, Allah ya ce su waɗannan nagarin, ɗayyibatu littayyibina ɗayyibuna littayyibat mubarra'una mimma yaqulun. Allah mai tsarkake su ne da kuɓutar da su akan duk ɓannan da ake faɗi a kansu. Lahum maghfiratun, duk wata gafara ta Allah ta su ci, wa rizqun karim, sannan aljanna ta tabbata a kansu. Mala ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil fi ta'wil dhalik, malamai sun yi sabanin fassarar wannan. Faqala ba'dhum ma'anahu al-khabithatu min al-qawli, suka ce ya sassun maganganu, lil khabithina, sun dace a zuba su akan mutanen banza ne, minar rijali. Wal khabithuna minar rijal, mutanen banza daga cikin mazaje, lil khabithati min alqawli, su ya kamata a jefa da maganganun banza. Kun ji malam ko? Duk wata maganar banza ko, to ku kai ta daban yan iska. Amma mutumin kirki haramun ne a jefe shi da mutum maganar banza, bai dace da shi ba. In kuma aka yi ko, ka ba da lokaci, za ka nemi maganan ka yi me za ka rasa ta. Allah ya rusa ta da kanshi. Nawa suka yi, yau tana ina? Kullum ƙoƙari ake yi a buga mata iska don ta tashi, kuma har yau iskan ya ƙi buguwa. Kuma kana nan masu irin waɗannan abubuwan, sai Allah maɗaukin sarki sai ya jefa su irin wannan tarkon. An gano wannan da kyau? To mu ma mu roƙi Allah, Allah maɗaukin sarki ya tsarkake harsunanmu da tunaninmu da duk wani abin da zai zama ɓatanci ne ga duk wani salihi, ya zama ɓatanci ko sanya da ɓatanci ga duk wani mutumin kirki. Mai ƙoƙarin tsarkake kanmu, waɗanda kuma suka faɗa mai masu addu'a Allah maɗaukin sarki ya fitar da su. Waɗanda suka faɗa kuma suke son su su dawwama akan haka, sai mu taya su addu'a Allah ya dawwamar da su har ranar mutuwansu, har ranar haɗuwansu ga Allah. Allah ka sa su haɗu da abin da suke so. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.